Ni amma na samu nasara, girman kai ya hana su su dinga neman gafara. Ya Ubangiji mai sama da ƙasa gaba ɗaya, ka duba zuciyata Allah, banda wata manufa. Shaye-shaye, bin mata, duk ba shi rayuwata. Bakin ciki da hasara duk ba shi rayuwata. Ka san da cewa tarbiyya gida ake samun ta. Idan babu mahaifa dole tarbiyya ta kwanta. Idan ba Allah ba wa za ka yi wa laifi ka kwanta? Karin magana na faɗa, mai hankali fahimta kai. Ko da ka fara baka iya baka ka sare, ka ci gaba da ƙoƙari, Ubangiji ya tsare. Ina kuke lokacin da muna kwana a zaure? Da daɗi da babu daɗi haka nan muka daure. Ubangiji ya kare mu, yanzu mun cimma burin mu. Wakan mu ake saurare, wakan mu ake saurare.
I don't even know when you talk about rayuwa. Komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa. Rayuwa, rayuwa, just think about rayuwa. I don't even know when you talk about rayuwa. Komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa. Rayuwa, rayuwa, just think about rayuwa.
Rayuwa ke saka mutum cikin wata rayuwa, rayuwa ke sani kuɗi ya koma ɗan garuwa. A can gaba da rayuwa ina yi suna dariya, gabana yana faɗuwa, a haka nan na daure. Karka damu dan uwa, ka yawaita ibada, Allah sa ya kore damuwa. Ku saurara da kyau, ina fata kuna fahimta. Mama da baba sun banna, ai dole in yi kuka. Maganganun mutane sun sa na kasa fahimta. Da ta gaba da mi kai ba ni sirre ni, wai girman kai gare ni. Ba za ka gane ba malam, ba haka ba ne ba, amma a bata a hakan. Soyayya fa da daɗi domin tana sa nishaɗi, wani bin bata da daɗi. Soyayya zamani ita ke sa mutum tunani, amma fa babu damuwa, ana haka a rayuwa. Allah kana gani, muna so ka yi magani.
I don't